ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى, وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa ya ba mu lafiya, ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Lahadi 19 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1447, inda ya daidai da 8 ga watan uku miladiya 2026 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. Daga nan ƙofar gayan cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Mun haɗu kamar yadda muka saba don mu saurari karatu daga Alƙur'ani mai girma, tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni da hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji gwargwadon iko kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna na cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. Za mu tashi aya ta nawa, alaramma?
176.
Za mu tashi daga aya ta 176. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم.
Waɗannan da suke sauri da gaggawa wurin shiga kafirci da kuma zaƙewa wurin aikata aikin kafircin, kar su saka cikin damuwa da bakin ciki. Innahum lan yadurru Allah shay'a. Su ba za su taɓa iya cutar da Allah da komai ba. Yuridu Allahu alla yaj'ala lahum hazzan fil akhirah. Allah yana so ne, yana nufin kar ya bar musu wata dama da za su samu wani rabo ko ya yake a gidan lahira. Walahum azabun azim, kuma suna da wata azaba mai girma. Malaman tafsiri suka ce, dan muka kalli wannan ayar, to alaƙarta da jerangiyar ayoyin da muka wuto a baya shine Allah madaukakin sarki yayi yabo da jinjina ga waɗanda suke gaggawa wurin yi masa da'a da yi wa manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da'a, sannan ya rufe zantuttukan da hani barin jin tsoron waliyan shaiɗan. To bayan Allah ya gama wannan, to sai ya biyo bayan wannan da bayani na kushe da zargi da kuma hukunci na waɗannan masu gaggawa zuwa ga kafirci ɗin, wanda yin gaggawa zuwa ga kafirci ko shakka babu miƙa wa shaiɗan wuya ne. Allah ya tsare mu. Allah ya yi hani, Ya ce lallai kada a samu wata damuwa ko baƙin ciki akan irin abin da suke aikatawa. Shine sai Allah ya ce wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. Lallai ya kai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗannan mutane da suke gaggawa da zaƙewa da nuna ƙwarewa da ƙure dabaru wurin shiga kafirci ko nutsuwa da faɗaɗawa da buɗawa a cikin ayyuka na kafirci ɗin, waɗannan mutane kar su ɓata maka rai, kar su sa ka a cikin baƙin ciki da damuwa. Duk da suna yin abin da suke yi na kafirci, a zantuttukansu kana ji, a ayyukansu kana gani, suna gabatar da kafircin a sarari, a bayyane, a fili, suna yin gaggawa da sauri da gasa da rige-rige wurin faɗawa cikin kafirci ɗin, ko kuma nutsuwa da kuma zaƙewa a ayyukan kafirci. To duk wannan ɗin kar ya sa ka cikin baƙin ciki, kar ya jefa ka a wani yanayi na damuwa. Me yasa? Innahum lan yadurru Allah shay'a. Su da kake gani ba za su iya cutar da Allah Maɗaukakin Sarki da komai ba. A nan malaman tafsiri suka ce wannan yake nuna duk kafircin mai kafirci da saɓon Allah mai saɓon Allah, wannan ƙarshen bala'in kafircin da kuma makomar saɓon yana komawa ne ga mai aikata shi. Amma batun hakan ya cutar da Allah Maɗaukakin Sarki, to ba zai yi ba. Har ma ya inganta a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, al-Imam Muslim ya rawaito hadisin, wannan shahararren hadisi na Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya ƙara masa yarda. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya ibadi innakum lan tablughu durri fatadurruni. Yace ya ku bayina, ku ba yadda za a yi ku kai matsayin da za ku iya cutar da ni, bare har a ce kun cutar da ni din, babu wannan. A can gaba kuma da Allah ya ce lan yadurrullaha shay'a, malamai suka ce wannan nakira ce fi siyaqin nafi tufidul umuma. Komin girman abu, komai kankantarsa, ko ya yake na cutarwa, ba fa za a iya yi ma Allah madaukakin sarki wannan ba. An gane jama'a? Sai sa a wannan hadisin Allah madaukakin sarki ya ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'a. Allah madaukakin sarki ya ce ya ku bayina, da tun daga na farko da aka halitta a matsayin mutum zuwa na ƙarshe da aka halitta, wa insakum mutane na farkon tun daga na farko har na ƙarshe, wa jinnakum aljannu tun daga na farko har na ƙarshe, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, da duka zuciyar zukatansu sun rikide sun zama kamar zuciyar wanda ya fi kowa barna da saƙon Allah da bijirewa dokar Allah. Allah ya ce ma na ƙasa zalika min mulki shay'a, hakan ba zai rage komai daga mulki na ba. Ya ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki shay'a. Kai Allah buwai. Yace ya ku bayina, da tun daga na farkon ku har na ƙarshe, tun daga mutane har aljannu duka za su zama mutanen kirki, zukatansu su rikide su zama kamar zuciyar wanda ya fi kowa tsoron Allah da yi ma Allah biyayya da da'a. Allah ya ce hakan ba zai ƙara mun komai a mulki na ba. An gane jama'a?
Yace ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni fa'ataitu kulla wahidin mas'alata ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahra. Yace ya ku bayina, da tun daga na farkon ku har zuwa na ƙarshen ku, mutane da aljannunku za su taru a fili guda, kowa ya ƙure tunaninsa ya kuma roƙi dukkan bukatunsa, kuma ni Allah in biya. Yace hakan idan na bayar ba zai rage komai daga irin arziki da wadata da nike da shi ba, in ji Allah, sai dai irin abin da allura take rage wa kogi idan aka tsilma ta aka zare. Allura ai tana ma kogi mugun gibi a lokacin da aka tsilma ta kuma aka cire ko? Eh? Na'am? Yo, ko gwangwanin madara ne aka cika shi da ruwa aka saka allura aka fitar, wannan gwangwanin madaran ya san abin da aka yi? Ko ai wai ƙarshe ma kenan gwangwanin rab. An gane? Ka cika shi dab, ka saka alluran ka cire, ka kalli ruwan da ke cikin gwangwanin rab ɗin ka gani ya ragu? Allah ya ce inda daga na farkon ku har na ƙarshe mutane da aljannu za su taru a wuri guda, kowa ya faɗi duk abin da yake so na buƙata, kuma Allah ya biya masa. To abin da zai ragu a cikin irin wadatar da Allah Maɗaukakin sarki yake da ita shine irin abin da allura take rage wa kogi idan aka tsilma ta aka zare. Ƙarshe Allah ya ce ya ibadi inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Ce ya ku bayina, ayyukanku ne fa kawai ina ƙididdige muku, ina tarawa har zuwa lokacin da za a zo matakin biya, za a auna kuma in biya. Duk wanda aka je biya ya ga an yi masa biya mai kyau, ya samu alheri, to ya gode wa Allah. Ba iyawa ko ƙwarewa ko dabararsa ba ne, ba ƙoƙari ko jajircewansa ba ne, dacewa ne da taufiki daga Allah. Allah ka ba mu taufiki da dacewa. Ya ce wanda ya samu akasin haka kuma, to kada ya zargi kowa sai karan kansa. An gane jama'a? To wannan gabar dai a wannan ayar yana nuna cewa babu wanda ya isa ya cutar da Allah da komai. Allah sarki ne wanda babu abin da za a yi ya ƙare shi, sannan babu abin da za a yi ya rage shi ko ya cutar da shi. To me yasa Allah Maɗaukakin sarki, tunda yana da iko, yana da dama, yana da sarari na ma waɗannan kafirai kamun kazar kuku cikin ƙanƙanin lokaci akan abin da suke aikatawa ɗin nan, me yasa Allah ya ƙyale su? Shine sai Allah ya faɗi dalilin. Yuridu Allahu alla yaj'ala lahum hazzan fil akhirah. Yanzu Allah yana nufin ne kar ya samar musu, kar ya ba su wani rabo a lahira. Duk wata dama na su samu wani rabo a lahira, sai a ba su damar su cinye ta a duniya. An gane jama'a? Sai sun gama cinye rabansu na lahira kakaf, ya zan ba su da sauran rabo na alheri a gidan lahira, shikenan sai Allah ya karɓi rayukansu. To idan an je lahira me za su yi? Me za su yi? Suna da hanzari? Suna da moriya? Sai dai wuta. Allah ka tsare mu. Kuma a ƙarshe Allah ya ce wa lahum azabun azim, suna da wata azaba mai girman gaske. A nan wurin malamai suka ce Azaba mai girma da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a nan wurin, to azabar ta isu ne, kuma girma tana samo matsayinta ne na yabo ko kushe daga irin abin da aka faɗa yana da girman. An gane jama'a? Wai haka ne? Eh, aka ce kai, ai na ga yana da wani gida mai girma, wannan yabo ne ko zagi? Eh, yabo ne, yabo ne. An gane? Ai a gidan shi akwai wata kwata mai girma, yabo ne ko zagi? Wai an gane kuwa? Eh, wannan yake nuna kushe da tir da irin azabar da kushe ne da ya ce walahum azabun azim. Ganar rami. An gane jama'a? An gane Hausar? Ko ba a gane ba? Eh, ba rami. Me ya kawo maganar rami? Eh? To me nake nufi? Eh? Jamil. Sanin akwai mene? To a nan fa da Allah ya ce wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, inda ba annabi baya damuwa da bakin ciki akan waɗannan da suke gaggawa wurin shiga kafirci ko aikata ayyukan kafirci, me zai sa Allah ya ce kar ya dame ka? An gane? An gane? Wasu ayoyin ma sun fito balo-balo, sun ce la'allaka tarikun ba'd ma yuha ilayka wa da'iqun bihi sadruka an yaqulu laula unzila ilayhi kanzun aw ja'a ma'ahu malak. Wata ayar Allah ya ce la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Ashe annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan shiga, yakan yi bakin ciki, ya samu damuwa mai yawa idan wasu daga cikin al'ummarsa suka aikata aikin kafirci ko suka yarda su karɓi imani da musulunci, dan ya san abin da zai biyo baya a kansu to mummunan al'amari ne. An gane jama'a? Fa'ida ta uku, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai wani abu na mugun damuwa da baƙin ciki da ke samun shi kasancewar wasu mutane ba su yi imani ba. Wannan ayan ta faɗi haka. An gane? To me yasa yake haka? Yana yin haka ne saboda tsananin ƙaunar alkhairi ga al'ummarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har ma waɗanda suke gaggawan aikata aikin kafirci, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana musu fatan shiriya. Abin da suke yi yana ɓata mishi rai, yana sa shi bakin ciki da damuwa, dan ya san idan suka mutu a haka shikenan fam fam fam, ba su ba samun rahamar Allah. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. An gane wannan jama'a? Kuma wannan sifar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ne. Haka Allah ya faɗe shi, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Lalle wani manzo ya zo muku, abin da zai sa ku a cikin matsala, wannan abin yana damun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Harisun alaikum, mai jajircewa ne da dagewa da nuna kwaɗayinsa a fili na yaga kun samu alkhairi, kun tsira daga dukkan sharri. Bil mu'minina raufur rahim, shi kuwa ga ƴan uwansa muminai ra'ufun, mai tsananin jin kai ne, rahimun, mai tausayi ne. Allah ya haɗa masa biyu, ga rahama ga tsananin rahama, ga tausayi ga tsananin tausayi, ga jin kai ga tsananin jin kai. Domin arrafatu wani matsayi ne na tausayi sama da tausayi na rahama, sai a ce tsananin tausayin kenan. An gane jama'a? Yasa ko masu yabon shi da sifanta shi da yawa zaka ga suna sifanta shi a haka. An gane? Wa idza rahimta fa anta ummun aw abun Hadani fi dunya humar ruhama'u. Yace idan ka tashi nuna tausayinka, to kai ɗin nan kai ne uwa, kai ne uba a gidan duniya. Waɗannan su ne makurar tausayi ga ɗa. To irin tausayin da kake nuna wa al'umma ya wuce wadda uwa da uba ke nuna ma 'ya'yansu. Wani can ya ce: nazalat alayka min al-ilahi mahabatun fadat ala uhudin famala wa ajfala, law lam tusakkinhu birijlika qailan usbut la asbaha dha'iban mutahallila, law kana qalbi tahta na'lika mawti'an wa tadusu rijluka fawqahu latabattala, fala anta ar'afu, kun ji ko, fala anta ar'afu min atufin murdi'in ghamarat bidarratiha wahidan awala. Ce wallahi kai ya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ar'afu min atufin murdi'in, kafi nuna tsananin tausayi sama da uwa mai shayar da ɗa, irin tausayin da take nuna ma ɗan nata, kai ka wuce haka. An gane? Anta alladhi ja'ala an-nisaa shaqa'iqan wa azalta sun alwa'idati min al-fala وجعلت تحرير العبيد عبادة زلفى تنال بها الجنان وتجتلى. Yace ya man anta alladhi ja'ala an-nisaa shaqa'iqan, kai ne fa ka dago da daraja da martabar mata kamar da su ƴan uwan maza, wa azalta sun alwa'idati min alfala, kai ne ka gusar da tsarin binne ƴaƴa mata suna ƙanana da aka riƙa yi a jahiliya, ka kawo ƙarshen tarihin wannan zalunci. Waja'alta tahriral abidi ibadatan zulfa tunalu biha aljinan wa tujtala. Kai ne wanda ka sanya ka zo da addinin da ya ce ‘yanta bayi ibada ce mai girma da ke matso da masu aikatawa kusa da Allah matuƙar matsowa. Duka wannan ba ƙofofi ne na tausayi da rahama ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a haka yake. Shi yasa duk abin da zai dami al'umma ko ya sa ta a matsala a rayuwarta ta yau ko a rayuwarta ta gobe lahira, annabi yana cutuwa da wannan abin in sun aikata, yana jin ba daɗi, yana jin zafi, yana jin ciwo, yana hakan kuma na sa shi damuwa. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya ƙara wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi tsira da aminci, ya kuma saka masa da alkhairi akan irin abin da yayi ga wannan al'umma da ma duniya baki ɗaya. Daga cikin fa'idoji da za mu iya samu a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, wannan ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kullum burinsa shine kowa ya musulunta. Me yasa? Saboda ba wanda zai mori daɗin duniya ya mori daɗin lahira sai musulmi. Wai an gane kuwa? Ko ba a gane ba? To haka ne ko ba haka ba ne? A in fa kana da ja ka ja kawai, ba matsala. Eh? Haka ne? Ba wanda zai mori daɗin duniya kuma ya mori daɗin lahira sai musulmi. Kuma iya imani da musuluncinka, iya moriya da jin daɗinka. Haka ne? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake son kowa ya musulunta, dan karewa duniya zuwan zomo, ya zo ba daɗi, sannan kuma ya karkon kifi, daga ruwa a faɗa ina? A faɗa wuta. Allah ya tsare. Asan shi kafiri a nan gidan duniya baya jin daɗi. Ko ka gan shi yana dariya, yaƙe kawai yake yi, amma bala'in da yake ciki ya ishe shi. Duk wani kafiri ya kai, duk wanda ba musulmi ba. An gane jama'a? Domin ƙarshen jin daɗi shine natsuwar zuci, shine kwanciyar hankali, ba wai cin abin kaza ba, ba wai kwanciya a AC ba, ba wai saka kaya masu mugun tsada ba, Ba wai gina gida na ƙasaita da isa ba, ba wai hawa ababen hawa na tinƙaho ba, ba wai tarin magoya baya da jama'a ba, duka waɗannan, ba wai tarin mulki ko sarauta ba, ba wai tarin kuɗi da kaya ko kadara ba. Allah, duka waɗannan ba su ne jin daɗin ba. Yanzu wani na nan a ran shi yana cewa ka ji shi. To hakan ne, kuma kai ba za ka san kana cikin ni'ima da jin daɗi ba sai ka samu kanka a hali irin nasu, kar Allah ya kai ka. An gane jama'a? Ka san kullum idan mutum yana cikin ni'ima baya gane yana cikin ni'imar sai ya rasa ta. Wallahi halin da suke ciki abin a tausaya musu ne, su kafirai. Haka ko a musulmin ma masu saɓon Allah a haka suke, ko me suke da shi, ko me suka tara. An gane jama'a? Natsuwa da kwanciyar hankali, jin daɗi, ƙarshen jin daɗi na zuci ne. Idan zuciya ta natsu, to shikenan ka ji daɗi. Sai yasa a filin yaƙi Allah ya ba da labari an fa kashe musulmi, amma ya ce Allah ya saukar musu da natsuwa da kwanciyar hankali har suka samu suka yi bacci. A karatun da muka maimaita jiya, dan shi ma jiyan maimaitawa ne. An gane jama'a? So mu nemi jin daɗin mu a wurin Allah ta hanyar yi masa biyayya da ɗa'a. In ma arziki ne da wadata Allah ya baka, in ka nema Allah biyayya da ɗa'a, ka fi jin garɗi da mora. Eh, masu kuɗi suna moran kuɗinsu, amma moran dukiya da arziki daban, kuma jin daɗi daban. A duniya babu inda ake da harkan shagala irin yammacin Turai, kuma babu inda yake da sauƙin rayuwa irin wannan wurin. An gane jama'a? Yasa mutanenmu a nan sai su ta guduwa, ko da za su bi ta Saharar Chadi, su shiga ta Nijar, su tsallaka ta Algeria, dan dai su gansu kawai sun yi tsindin sun faɗa ruwa sun ɓulle ta Spain sai su yi. An gane jama'a? Dan suna ganin can ɗin rayuwar ta fi ta nan daɗi. Wedar ba iri ɗaya ba ne, yanayin ba iri ɗaya ba ne, haka ne. Amma kuma jin daɗin mun fi su, don muke da imani. A nan kafin ka ga an ce ga wani ya yi suicide, ya kashe kansa, sai a daɗe. Can ko ana maganan sati-sati ne ko wata-wata. An gane jama'a? To duk suna da abin da suke da shi, me yasa suke kashe kansu? Damuwa. Duk inda suke ganin nan ne jin daɗin, abin da suke ganin a cikin shi ne morewan, sun gwada, sun yi, sun ji, kuma damuwar bata ɗauke ba. Sai su ga to sun magaji kawai na duniya dai sun kai ƙarshe, ba su samu yadda suke so ba, bari su leƙo na can. Sun ɗauka in an leƙo na can ɗin za a dawo ne a ba da labari, ba san an tafi kenan ba. Allah shi kyauta. Abin da ke faruwa kenan. Na ji wani malami yana ba da ƙissar wani babban likita a Turai, wani babban malamin addini, rashin lafiya ya kama shi ya tsanani da ƙasashen Larabawa. Ya tafi wannan ƙasar don a duba shi. Da ya je asibitin aka yi mar gwaje-gwajen da za a yi, ina jin ko Ingila ko Germany. Da aka yi gwaje-gwajen da za a yi, likitan da ya ga irin ciwo da cutar da ke tattare da wannan mara lafiyan, sai ya ruɗe, ya daburce, ya hargitse. Ya kaɗu ƙwarai da gaske, yana neman yadda zai yi ya gaya ma wannan mara lafiyan. Ya dinga mai inda inda, ya ce, a yi maganan ka kawai, gaya min menene.
Ya ce abu kaza ne fa ke damunka. Sai ce to Allah ya sauke. Kawai ya ga a yadda yake bai canza ba. Ya ce wai ka san abu kaza kuwa? Ya ce ana sani mana, shi ne fa. Ya ce eh to me? Ce to ni nan da na gani, na ga result ɗinka jiya na kasa bacci, amma kai yanzu na gaya maka daga ɗazu kafin a gaya maka zuwa yanzu, ko da ma ka sani ne? Ce a yanzu na sani. To amma ni ban ga wani canji ba a tare da kai. Ce to me a ciki? Me a ciki? Ɗaya ne cikin biyu, ko in mutu ko in yi rai, duka wannan kuma yana hannun Allah ne. Saboda haka ni ba ni da wata damuwa. Wannan ma da ka ga na zo neman magani, Ubangiji na ne ya halasta min in nemi maganin, shi yasa na zo. Amma in ba haka ba, me a ciki? Shi dai wannan likitan abin ya ɗaure mishi kai. Duk in ya tashi shiga wurin wannan mara lafiyar sai ya gan shi kawai fes. An gane jama'a, yana walwalarsa da kwanciyar hankali, shi kuma a ɗumauce. Kullum haka, kullum haka. Wata rana sai ya zo ya same shi, ya ce wai me sirrin ka ne? Ce kamar yaya? Ya ce ni nan da kake gani ni babban likita ne, komai na ina da shi, amma irin daɗin da kake ji da natsuwa da kwanciyar hankalin da kai kake da shi, kake ciki a yanzu, a irin wannan ciwon da kake yi, ni ba ni da shi. Me sirrin? Ya ce to kafin baka amsa zan maka tambayoyi. Yanzu idan kana son ka gamsar da harshenka me kake yi? Ya ce sai in samu ɗanɗano mai daɗi in ci. Ya ce to idan kana so ka gamsar da hancinka fa? Ya ce sai in samu fure mai ƙamshi in shaƙa. Ya ce idan kana so ka gamsar da idonka? Ya ce sai in je in kalli wani irin wurare masu kore masu kyau. Ya ce haka ne, to idan kana son ka gamsar da zuciyarka ya kake yi? Ya ce shi ne ban sani ba. Ya ce asali barkaji, ɗanɗano yana gamsar da iya ɗanɗanon baki ne ba zuciya ba. Kallo yana gamsar da ido ne ba zuciya ba. Sauraron waƙe-waƙe da kiɗa mai daɗi da kake yi yana gamsar da kunnin ne ba zuciyar ba. Shaƙar fure mai ƙamshi da kake yi yana gamsar da hancin ne ba zuciyar ba. Kuma kai ɗin zuciyar ita ce kai. Sai zuciyar ta natsu ta gamsu ne sannan za ka ji ka natsu ka gamsu. In ba haka ba sauran duk na ɗan wani lokaci ne. Sai ce to kai na ga kai naka ka san hanyar ne ka gamsar da ita ko? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce dan Allah ne ce hanyar. Ya ce hanyar ita ce ka yi imani, ka lizimci Alƙur'ani. Ya ɗauki Alƙur'ani mai fassarar Turanci ya bashi. Suka rabu a haka ana ma juna fatan alkhairi, Allah ya baka lafiya. Ya dawo ya koma ƙasar sa ta Saudiya. Bayan shekara ɗaya bawan Allah nan, malamin nan ya zo wurin aikin hajji, kawai sai suka haɗu da wannan likitan. Ya ce me ya faru? Ya ce wallahi na karanta littafin da ka bani kuma gaskiya ka faɗa. Kai ina jin daɗin, na ji daɗin wannan littafi. Na ci gaba da bincike, na gano maganin yana cikin addinin nan naku na musulunci, shine na musulunta, kuma yanzu duk damuwata ta ɗauke. Ka dai ganni, ce ka ganni ni ma na zama irinka. A natsa kwanciyar hankali. An gane jama'a, abinda nake so in isar mana na saƙo shine shi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana fatan alkhairi ga duniya gaba ɗaya ne, kuma ya san wannan hanyar ita kaɗai ce hanyar samun natsuwa da kwanciyar hankali da jin daɗi da more rayuwa. Shi yasa wanda ya ƙi ya bita sai Annabi ya damu. An gane jama'a, Allah ya dace da mu. Fa'ida ta huɗu, wannan ayar ta yi mana bayanin irin abin da wawayen Banu Adama suke fadawa na kurakurai, kamar yadda waɗancan da Allah ya buga misali da su suka fada. Me suka yi? Suna yin gudu, sauri, gaggawa, rige-rige da gasa wurin shiga kafirci ko kuma nutsuwa a aikin kafirci ɗin, tare da kasancewar kafircin shine fa hanyar cutuwarsu, sannan kuma ta wannan hanyar ce halakarsu, amma suna ta kai kansu a haka. Allah ka tsare mu. Fa'ida ta biyar, wannan ayar ta nuna, ta tabbatar mana babu wani abu da zai iya cutar da Allah. Malami cewa annahu la tadurruhu ma'siyatul asin kama la tanfa'uhu ta'atu ta'iin. Wannan ayar ta nuna mana sabon masu sabo, wannan sabon baya cutar da Allah. Haka nan kuma da'ar masu da'a, wannan da'ar ba ta amfanar Allah da komai. Haka Allah ya ce innahum lan yadurru Allah shay'a. An gane jama'a? To kada wani kuma ya ce to ni kuma ai na taɓa jin wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisi kudusi da Allah ya ce yu'zini yu'zini Ibnu adama, dan adam yana cutar da ni, yasubbu dahra wa ana dahru, yana zagin zamani kuma ni ne zamani. To gashi Allah ya ce yu'zini, an gane? To yaya abin yake? Malam ya ce amsar sai a ce la yalzamu min al-adhiyati ad-dararu. Akwai adhiya, akwai ad-darar. Adhiya shine yin aikin cutarwan, ad-dararu shine tasirin cutarwan ga wanda aka yi nufin cutarwan. Allah ya sa an gane. Eh eh, da sauƙi? To bari in ƙara bayani gwargwadon abin da Allah ya hore. Aziya shine abin da in an yi a galibi yana cutarwa. Addarar shine cutuwan. Zagi yana cutarwa? Eh? Eh? Yana cutarwa ko baya cutarwa? A zahiri yana cutarwa. Amma kowa ne aka zage shi zagin zai cutar da shi? Eh? Wani sai ka zage shi sai ba ya ji daɗi. Na gode wallahi, na daɗe ban ji wannan kalman wani ya gaya min ita ba, Allah ya saka maka daɗi. Ya ɗan ɗauko wani abu ma ya baka ya ce ga tukuici. An gane jama'a? Amma wani in ka zage shi ya koma gida sai ya kasa bacci. Kaga wannan zagin ya cutar da shi, wannan kuwa bai cutar da shi ba. Wannan akwai aziyya, akwai darar. Wannan ko akwai aziyya din, an yi abin cutarwan, amma darar din cutuwan bai yiwu ba. An gane? Eh, haka yake. Shi ɗan adam yana yin abin da yake na cutarwa ne ga Allah, amma kuma Allah baya cutuwa, dan ba wanda ya isa ya cuci Allah ko ya cutar da shi. An gane? Allah madaukakin sarki ya dacar da mu. Fa'ida ta shida, wannan ayar ta yi mana bayanin wadatar Allah. Kai, Allah mawadaci da ya ce innahum lan yadurru Allah shay'a. An gane jama'a? Wai an gane kuwa? Eh, ka san wanda suka shiga suka tumbatsa wani lokaci sukan ɗan yi irin wannan alfaharin, ko? Na tuna wani lokaci da ake ta tatsan wasu family, iyalan wani shugaban ƙasa da ya rasu, ko? Haka ne? Ana ta ƙwace kadarori da dukiyoyi. Da matar tsohon shugaban ƙasan da ya rasu ta tashi mai da martani, Ta ce sai ku yi duk ku karɓa abin da za ku karɓa, ba ku isa ku tsiyata muku mayar da mu matsiyata kamar Dangote ba. Kun tuna? Eh? Wai kaji? Kai? Eh? An san wannan alfahari ne ko? Wato ya nuna duk abin da za a karɓa, wai ba za su dawo su zama matsiyata kamar Dangote ba. Wai Dangote ne matsiyaci. Eh? Wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka. Wai shi ne matsiyaci. Wai duk tatsar da za a yi musu ba za su tsiyace. Ka ce Dangoten ne matsiyaci, ta ce matsiyaci mana, yana ta jera gwangwanaye a kan titi. Wai waɗannan tirelolin su ne gwangwanaye a kan titi. Wannan me yake nunawa? Inda gaske take yi, kai, arzikinsu ya wuce misali, ko? To ana yin haka ɗin a nan wurin. Allah shine kuma ya fi kowa isa da ƙasaita na yi alfahari da girman kai. An gane? Wannan yana nuna wadatar Allah ta isu. Yace innahum lan yadurru Allah shay'a. Su gama duk abin da za su yi, ba zai cutar da Allah da komai ba. Allah ya fi ƙarfin nan, ya wuce wurin. Maganar amfanuwa ko cutuwa, ku ne kuke tasirantuwa da wannan. Amma Allah ya ƙure, ba abin da zai ƙare shi. An gane? Kuma ya tare, ba abin da zai cutar da shi. Allah Maɗaukakin sarki kenan. Fa'ida ta bakwai, wannan ayar ta tabbatar da wata sifa cikin sifofin Allah. Wannan sifa ita ce sifa ta al'irada. Mun san irada? Mun san irada? Me irada? Eh? Nufi, nufi. Allah yana da nufi. Nufin Allah iri nawa ne? Iri nawa ne? Iri biyu. Da Hayatu zan ce ka gaya mana ne. To ga wannan ya fanshe ka. Zan ce iri biyu. Da wanne da wanne? Akwai kauniya. Oke, ga ma Malam Abdulsamad a kusa shi. Akwai kauniya, akwai shar'iyya. Irada kauniya ita ce mashi'a, ganin daman Allah. Idan Allah ya ga daman abu, wallahi ba wanda ya saya na shi faruwa. Irada shar'iyya ita ce irin abin da Allah yake so a yi kuma ya ce a yin, shine in aka yi zai ba da lada, kuma ba dole ne a yi ba. Dan ɗan adam yana da taurin kai, yana da kunnin kashi. Sai a ce mishi yayi za a biya shi ki, a ce mar kar ka yi, in kai za a azabtar da kai kuma yayin. An gane? Allah ya dacar da mu. To wannan ayar da Allah ya ce yuridu Allahu alla yaj'ala lahum hazzan fil akhirah, wannan irada ce kauniya ko irada ce shar'iyya? Wace irin irada ce wannan jama'a? Eh? Eh? Shar'iyya. Dr. Hayatu, wannan shar'iyya ce? Kauniya ce jama'a. Kauniya ce. Irada kauniya ita ce kaddara, kuma tana faruwa a abin da Allah yake so da ma wanda Allah baya so. Yanzu abin da suke yi na gaggawan shiga kafirci, Allah yana so ne? In takfuru fa inna Allah ghaniyun ankum. Sai ce me? Wala yarda li ibadihi al-kufr. Allah baya son kafirci. Kun ga wannan iradar wace iri ce kenan? Kauniya ce ta kaddara kenan, ba shar'iyya bace. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya dacar da mu. Cikin abin da za mu karu da shi a bambanci da ke tsakanin irada kauniya da irada shar'iyya, Ita irada kauniya tana da alaƙa ne da aikin Allah. An gane? Ita kuma irada shar'iyya tana da alaƙa ne da shari'ar Allah. An gane? An gane jama'a? Wannan kaddara ce, wannan kuma umurni ne ko hani, yi ko bari, ai shine shari'a din. An gane? Allah ya dace da mu. Fa'ida ta gaba, wannan ayar ta tabbatar mana su kafirai ba su da rabo a gidan lahira. Ayyo Allah. A ce bawa bi da rabo a gidan lahira, to wani rabo ya samu kenan? Eh, ai ba rabo. Duk wanda ya rasa rabon lahira to ya rasa dukkan rabo ne. Haka Allah ya ce yuridu Allahu Allah ya ja'ala lahum hazzan fil akhirah. Ya Allah ka sa muna da rabo mai gwabi a lahiran nan, ka kai mu gidan aljanna ba tare da azaba ko uquba ba. Fa'ida ta tara, wannan yake nuna cewa mafhumin ayar, mantukin ayar shine yuridu Allahu Allah ya ja'ala lahum hazzan, sai ya iyakance ce fil akhirah. Allah yana nufin ne kar ya sanya musu, kar ya ba su wani rabo a ina, sai ce a gidan lahira. Wannan mafhumin ayar yana nuna cewa Allah na iya ba su rabo a nan gidan duniya ke. Haka ne? Kuma ya ba su ko bai ba su ba? Ya ba su, ya ma ba su ya fi naku. Dan ita duniyar da abin da ke cikinta ba komai bace a wurin Allah. An gane jama'a? Allah ya dace da mu. Fa'ida ta 10, wannan ayar ta tabbatar mana akwai gidan lahira. Haka ne? Allah ya ce yuridu Allahu Allah ya ja'ala lahum hazzan, hazzan sai ce fil akhirah. Fa'ida ta 11, wannan ayar ta tabbatar mana sai Allah ya yi uquba akan waɗannan kafiran. An gane jama'a? Uqubar da za a yi musu a gidan wuta ce ba daɗi. Da Allah ya ce kar su samu wani rabo a gidan lahira, ba fa kowane irin rabo ne ba za su samu ba. Wani nau'in rabo ne Allah ya kore. Wani irin rabo ne Allah ya kore? Eh? Rabo na rahama, rabo na sauƙi, sassauci, rangwame da jin daɗi. Wannan shine ba za su samu ba. An gane? To kasancewan ba za su samu wancan rabon na daɗi ba, kuma za a haɗa su da rabo. Wani irin rabo? Na azaba. Wayo. Idan suka ji wuta ce wuta ma kawai su roƙi Maliku su ce kawai gara Ubangijinku ya karɓi ranmu mu huta. Ce a ƙarya kuke, kuna nan a wuta. Wana ɗau ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Wata ayar ma Allah ya ce wa qala alladhina fin nari li khazanati jahannama ud'u rabbakum yukhaffif anna yawman min al'azabi. Waɗanda ke cikin gidan wuta sai su riƙa roƙo suna magiya ga masu gadin wutan, ku roƙa mana Ubangijinku ya sauƙaƙa mana wani nau'i na wannan azaba ɗin. A ƙarshe sai su ce ina awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinati, ashe a gidan duniya manzanninku ba su riƙa zuwa muku da hujjoji mabayyana da bayanai gamsassu ba? Qalu bala, sai haka yake, an yi haka wallahi. Qalu fadu, sai to ku ta adda mu gani, ku ta kira. Wa ma du'aul kafirina illa fi dhalal. Duk wani kira da roƙon arziki da magiya na kafirai da za su yi, za su yi shi ne a cikin bata kawai. Ba zai kai ga inda suke so ya kai ba, kuma ba zai yi tasirin da suke buƙatar ya yi ba. An gane wannan jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Wannan shine ƙarshen waɗannan fa'idoji, kuma kan haka za mu kwana. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa, Insha Allah sai mu tashi daga aya ta 177 dan Allah ya raya mu zuwa gobe. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu mu duka alada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah madaukakin sarki ya yafe mu. Ya nuna min daidai ɗin a inda yake, ya taimake ni, ya bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ga wasu tambayoyi. To masha Allah, wannan sadaka ne aka kawo masallaci? To Allah ya saka da alkhairi. Dora shi a nan mana kowa ya gani. Ga wasu masahif nan masu kyau, masha Allah. Guda biyar ne ko? Aka kawo fi sabilillahi zuwa ga masallaci. Allah ya karɓi wannan sadaka. Allah kuma ya saka ma waɗanda suka yi shi da alkhairi. Duk abin da Allah yake bayarwa ga wanda ya karanta alƙur'ani, to Allah ya ba waɗanda suka kawo waɗannan alƙur'anai duk lokacin da aka karanta su. Allah ya yi musu damuwa, Allah ya cire musu baƙin ciki, Allah ya biya musu buƙatunsu na alkhairi, Allah ya ji kan iyaye da kakanni waɗanda suke raye, Allah ya bar ya ƙara musu lafiya ya kuma raba su da su lafiya. Na wannan mai tambayan to wannan bayan addu'o'i da kuma sharar fage, ni ba kowace tambaya ce nake faɗa a kanta ba, kuma in ka ga na yi faɗan ma galibi nikan yi shi a babin raha ne, dan yana ta cewa wai kar a gaji da mu, Allah ya ba da haƙuri da juriyan amsa tambaya. To in ban ansa ba za ka shaƙe ni? To amin, bawan Allah, na gode da waɗannan addu'o'i masu tsada. Wai ina matsayin wanda suka yi aure amma sai da aka haihu sannan aka yi auren? Na'am, auren yayi. An gane jama'a? Eh, aure yayi, Allah kuma ya zaunar da su lafiya. Amma wancan ɗan da aka haifa dai ba ɗan aure ba ne, ba za a jingina shi da uban ba. An gane? Eh, shi wannan an cutar da shi ne, yasa har ake ce mai ɗan gaba da fatiha. Bai da laifi wallahi, laifin na iyayen ne da suka aikata abin da suka aikata, suka kawo shi duniya ba ta hanyar aure ba. Duk wata dama da ake samu shi bai da ita. A nuna wani a ce ga babanka, bai da shi. Wani ya rasu a ce zai gaji baban shi, bai da shi. Da irin wannan kun ga akwai cutarwa a ciki. Amma shi ba ruwan shi, in kuma ya da'a ya bi Allah sai ya shiga aljanna. Allah ya datar da mu. Wannan auren dai aure ne halastacce yayi in an cika sauran sharuɗa na aure. Dan an taɓa yin alaƙa tsakanin namiji da mace kafin a yi aure baya haramta yin aure a tsakaninsu daga baya. Sai dai abin da ake cewa kullum shine yana buɗe wata ƙofa wagegiya wacce rufe ta yana da matuƙar wahala. Wannan ita ce ƙofar zargi. Duk inda ya fita za ta yi zargin abin da ya mata tana budurwa, shi zai je ya ma wata. Shi ma duk inda ta fita zai yi tunanin abin da take yi lokacin tana budurwa, shi za ta je ta yi. To sai kaga auren ya tafi a haka cikin zargin juna, ba kwanciyar hankali, babu natsuwar da ake nema. Allah shi kyauta. A wata tambayar a nan, To, kun ji wannan tambayar? Eh, yana cewa ne wai menene boka kuma a ina yake? Kuma yaya matsayin mai bugun ƙasa da Allah ya biya? Shi boka mutum ne cikin mutane wanda ya ɗauki wani tsari na rayuwa. Wannan tsarin shine hanyar ba da magani da kuma yin da'awar sanin wasu abubuwa wanda ba kowa ya sani ba, kuma shi ɗin ta wata hanya ce keɓantacciya yake sani. Wata hanyar ya ce bugun ƙasa ɗin, wata hanyar kallon tafin hannunka, ko ta hanyar watsa wuri, ko ta hanyar miƙa maka carbi ka ɗauko ɗan carbi guda ɗaya, ko ta hanyar zuba ruwa a kofi a girgiza a baka, da sauran waɗannan hanyoyi suna da yawa. Ya ce ta wannan hanyar yana sanin abin da ba wanda ya sani sai Allah, ilimin gaibi kenan. An gane? Boka iri biyu ne. Akwai boka ɗan damfara, akwai kuma boka boka. Shi boka ɗan damfara wannan mai laifi ne, mai saɓo ne, tunda abin da yake yi bai kai ga shirka ba, bai kai ga alaƙa da aljannu ba. Ɓarna ce yake yi na aikin saɓo da kuma ƙarya da cin dukiyar mutane ta hanyar yaudara. An gane jama'a, shi abin da yake yi kenan wannan mai sauƙin. Shi kuma gawurtaccen shine wanda yake yin alaƙa da aljannu, wanda ya je ya koyi buga ƙasa da wannan Allah ya biya ɗin, a ce addu'a za a yi da sauransu. To shi boka hukuncin shi a musulunci shine shi kafiri ne, mushriki ne, ya bar musulunci. Kuma an kama shi, abin da Allah ya yanke masa na hukunci shine a kashe shi ta hanyar sare wuyansa da takobi. Shi kuma mai zuwa wurin shi ɗayan uku ne: ko dai mutum ya je don ya ƙure shi, ya ƙalubalance shi, wannan jihadi yake yi. Ko kuma dan mutum ya je kawai ya kashe ƙwarƙwatan idansa, ya yi laifi, ba za a karɓi sallarsa ba na kwana 40. Ko kuma dan mutum ya je ya tambaye shi, kuma abin da bokan ya gaya masa ya saurara ya yadda ko kar ya yadda, shi kuma wannan ya kafircewa abin da aka saukar wa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Hanyoyin da ake gane bokaye suna da yawa, ga kaɗan daga cikinsu. Da'awar sanin ilimin gaibi. An gane? Daga cikin hanyoyin akwai yadda zai mu'amalance ka ta hanyar yi maka wasu tambayoyi. Duk wani mai magani ko mai ba da taimako da ka je wurin shi, cikin tambayoyin da ya maka ya tambaye ka sunan mahaifiyarka, ka sani boka ne.
Duk wani mai magani da ka je wurin shi neman magani, ya yi ƙoƙarin sa ka kai wani abu a wata keɓantacciyar rana ta wani salo wanda shi shi kaɗai yake da wannan salo ɗin, ka sani boka ne. An gane jama'a? Da ire-iren waɗannan, kamar a ce maka ranar Laraba ta ƙarshe a watan Musulunci, ka je makabarta da ƙarfe 3 na dare, 2 na dare, ka yi kaza, ka yi kaza, ko a je a tona a yanko likafani na sabon kabari. Wannan duka wanda ya ce maka kai wannan da sunan zai baka taimako, boka ne. Hanyoyin da ake gane bokaye suna da yawa, amma yanzu kai tambayar da kai, ka yi tambaya ne waye boka kuma a ina yake. Iya inda ya rage in amsa maka a ina yake shine yana ko ina, bai da wani wuri katamamme. Dan kar a ɗauka cewa boka shine wanda ya je gina bukka a daji yanda kuke gani a fim. To yanzu bokaye suna gina manya-manyan gidaje, suna hawa manya-manyan motoci. Na'am, suna sa manya-manyan kaya, kuma an ganka kai a fara maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi, wai shi musulmi ce dan uwa, waye dan uwan naka? Nemi dan uwanka a can. Eh, kayan dangi. Saboda haka bokaye ana sanin su ne ta hanyar ayyukansu, ba wai ta hanyar irin sutura ko wurin da suke zaune ba. An gane jama'a? Kuma iya wannan tambayar ba za ta warkar da kai daga sanin asalin yaya boka yake ba malam. Shi yasa tun farko na ce turka shi karatu ne. Akwai abubuwan da in aka kai tambaya akai za a dan haska maka ne kawai, amma a dandake maka shi malam karatu zaka koma ka je kai karatun tauhidi, a nemi kitabut tauhid na Muhammad ibn Abdul Wahhab a karanta. Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Wannan ina ga wannan tambayar ma kawai ita kadai ce kila za mu samu daman karanta ko? Okay. To wannan tambayar yana tambaya ta farko, menene hukuncin wanda da zarar liman yayi sallaman sallah sai ya tashi yana so ya koma can baya ya zauna, har ma masu rama sallah ya riƙa ratsawa ta tsakiyarsu? Mene hukuncin wannan? Da dai zai zauna a inda yake ɗan ya ɗan ba da lokaci masu ramukon sallan su gama da yafi. Amma wannan ba a kiran shi ratsa sallah. Dan ratsa sallah ana yin shi ta haka ne ba ta haka ba. An gane jama'a? Sai dai akwai wani nau'i na takurawa da kuma ɗauke hankalin mai sallah a lokacin da ka zo wucewa. In ba wata lalura ce ko buƙata mai tsanani ba, baka buƙatar sai ka yi haka.
Tambaya ta biyu ita ma dai kusan haka ne. Yana maganan ina hukuncin wanda da an yi sallama sai su zumbur su tashi kamar suna zaune akan wuta. Wani lokacin ma kafin liman ya koma sujjada ba'adi sun bar sahun. Kaga maganin su kenan aiko. Ka zauna bayan an yi idar da sallah, mafi karanci shine ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. Ka ce Allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Mafi karanci ka tsaya ka faɗi wannan. Sannan in zaka tashi ka canza wuri, ka iya tashi. Amma wani da sallamarsa ta biyu da miƙewan shi tare suke. Ha ba ba Allah, ina za ka saurin me kake? Kar mu yadda shedan ya riƙa mana wasa da hankali. Duk abin da aka ce wannan yana cikin ladubba, mai ƙoƙari mu kiyaye wannan ladabin, sai Allah ya ƙara mana albarka a cikin rayuwarmu. Allah madaukakin sarki ya ganar da mu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sai mu kwana a nan, idan Allah madaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa gobe, insha Allah sai mu dora daga inda muka tsaya. Inda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu mu duka aladan. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai din a inda yake, taimake ni ya bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.